Amma ba dalili ka zo ka kai hoton wani ka ringa ci mai mutunci ko zagi. Siyasa hauka ce. Kawai dan ana siyasa sai ka zo ka kai wani kamar 001 a jiha, mai girma gwamna, ka zo ka ci mai mutunci, ka zazzage kai. To ba za mu yarda da wannan shiri ba. Duk wanda ya ƙara kai hoton gwamna ya zage shi, za mu ɗau mataki daidai da yadda ya mai abu.
Jama'a masu kallo da bibiyar kafa sadarwa ta Mobile Media Crew, kafar da ke yada labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Kamar kullum, sunana Ibrahim Kabirjani, ni na kasance da ku a cikin shirin Dandalin Siyasa, wanda muke gudanarwa daga nan ɗakin gudanar da labarai da shirye-shirye na Mobile Media Crew. A yau shirin ya samu bakoncin Young Dikko Radda, wato Honorable Ibrahim Awal Ɗan Matashi, wanda masana ko al'ummar jihar Katsina suka fi sani da Young Dikko Radda. Excellency, barka da kasancewa da mu.
Yawwa, barkan ku dai.
Yau gashi ka kasance da mu a nan ɗakin gudanar da labarai da shirye-shirye na Mobile Media Crew, inda muke gudanar da shirin Dandalin Siyasa. Kwatsam sai masu kallo suka ga ka bayyana a cikin shirin. Masu kallo za su san me ke tafa da kai a taƙaice.
To, alhamdulillah. Abin da ke tafa da ni ga cikin wannan shiri shine na zo ne in bayyana ma jama'a cewa wasu nasarori da ayyuka na alkhairi da mai girma gwamnan jihar Katsina ke yi, wanda wasu ba su sani ba, za mu faɗi masu yau. Kuma akwai mataki da dama wanda za mu ɗauka. Muna nan muna shirye-shiryen ɗaukan mataki ga duk wani wanda ke kafa hoton mai girma gwamna yana ci mai mutunci. Adawa daban, cin mutunci daban. Akwai adawa wadda zaka duba ka ga in doka ta bada dama kai adawa, amma akwai wadda ta saba doka. Ko ba komai in mutum ya haihe ka, duk wanda ke kafa hoton wani ma ba wai gwamna ba yana zagin shi, bai samu kyakkyawan tarbiyya ba da ilimi, kuma bai samu iyaye na garba wanda za su ba shi tarbiyya. Saboda kawai haka nan sai ka zo ka kafa hoton wanda ya girme ka. Shi ko da yaushe abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce da annabi, duk wani shugaba addu'a kawai yake so, ba wai wani abu ba, ka yi ma shugaba addu'a kadai. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa yaqul khairan aw liyasmut, in ji annabi, ka faɗi alkhairi ko kai shiru, shine wannan. Amma ba dalili ka zo ka kai hoton wani ka ringa ci mai mutunci ko zagi. Siyasa hauka ce. Kawai dan ana siyasa sai ka zo ka kai wani kamar 001 a jiha, mai girma gwamna, ka zo ka ci mai mutunci, ka zazzage kai. To ba za mu yarda da wannan shiri ba. Duk wanda ya ƙara kai hoton gwamna ya zage shi, za mu ɗau mataki daidai da yadda ya mai abu, insha Allah.
To mai girma gwamna, ka bayyana cewar akwai wasu aikace-aikace na Malam Dikko Umar Radda wanda za ka bayyana. Masu kallo sun shirya domin jin wannan wani aikace-aikace.
To alhamdulillah, mai girma gwamnan jihar Katsina farkon hawan shi ko shekara ba ya mai da mutum 7,737 permanent and pensionable. Ya zo ya ɗauki Katsina Community Watch. Baccin wa'annan Katsina Community Watch ɗin da ya ɗauka, da ba amma san halin da Katsina za ta shiga ciki ba yanzu. Ya zo ya raba ma manoma takin zamani, ya zo ya raba babara, sannan yake ɗauka albashi yake ba wa'annan 'yan Katsina Community Watch ɗin domin su dogara da kansu, su tsara kuma iyalansu. Akwai ayyuka wanda mai girma gwamna ya barkatai ga Katsina Community Development nan da ya kirkira, wanda shi aka je aka zanna aka ce kowane ward, 331 ward, ya ce a je kowa a zanna da shi mazaɓatai a ga wani irin ayyuka yake so, wanda wannan Katsina Community Development wanda ya kirkira abu ne wanda tunda aka kafa Katsina a demokuraɗiyya ba a taɓa yin wanda ya zo ya ce a je duk wani ward a ji wa yake buƙata aiki a mai ba in ba mai girma gwamnan Mallam Dikko Umar Radda ba. Kwatankwacin mulkin sai da na Umar, mai girma sai da na Umar yana iya sanya igiya in yana bacci ya zara ta wajen gida, duk wanda ya zo ko da bacci yake ya je igiya ya san akwai matsala, ya hito ya saurari koken al'umma. To mai girma gwamna yana kwatankwacin wannan mulkin, mutum ne mai tausayi, mutum ne wanda duk wani wanda ya zo da shawara, ko ka isa ko baka isa ba, wallahi sai ya tsaya ya saurare ka. Mutum ne wanda in ma kai rubutu a media bai bacci sai ya tsaya ya ga meye mai ma'ana. Wannan yana akwai abubuwa da dama wanda ana turo mi. In yanzu ka tura wannan ministan te kaza te kaza, zai tura mu kawai, zai fi wadan ya tura mu wanda abin ya shafa. Haka yake ma ƙananan hukumomi, haka yake ma a SA na shi.
Domin dai a ga an tabbatar da a ci gaban jihar Katsina.
Excellency, ana ta buɗe ƙungiyoyi na siyasa wanda ana ganin cewar suna shirye-shiryen kwashe kayansu daga jam'iyyar APC, wasu su ta yi jam'iyyun adawa mabambanta. Ya kuka ji da irin wannan abubuwan?
To, alhamdulillah, yadda muka ji da irin wannan abu, shi ka san lamari na siyasa abu ne wanda ke buƙatar haƙuri da juriya, saboda gwagwarmaya ba ta ga rago. Amma dai ga maganinsa nan, a Alhaji Abubakar Ahmed Yantamaki, wanda ya buɗe Gwagware Next Level. Duk wata ƙungiya da ka sani yanzu, kamar akwai wata ƙungiya Elders Forum na Batsari Local Government, na ga satin da ya wuce sun yi mubaya a gashi. Yau na duba na ga wata ƙungiya ta kansiloli, ta Supervisors Councillors Forum, sun kawo mai ziyara domin yin mubaya ga wannan Gwagware Next Level ɗin. Alhaji Abubakar Yantamaki shine kawai maganin wa'annan ƙungiyoyin, shi muka ba ɓangare da ya haɗo duk wata ƙungiya mai muhimmanci wadda za ta zo a taimaki ta Gwagware ta Next Level, insha Allah.
Excellency, mutane na jin ana ta cewa Young Dikko Radda wani mutum ne wanda yake kwaikwayon Malam Dikko Umar Radda tun zuwan shi gwamna. Akwai waƙoƙi da kai da yawa wanda suka yi kama da kwaikwayon Malam Dikko Umar Radda. Masu kallo za su ji wacce ce ta fi burge ka daga ciki.
To, alhamdulillah, wani bayani ne wanda gwamna wanda yake cewa wallahi tallahi na san raina baya hannun kowa, yana hannun Allah, ba wani sakaran da zai iya kashe ni. Da yadda kuka ji an ce duk ya mutu, to Allah ne ya kashe shi, amma ba wani ɗan iskan da zai iya kashe. Wannan gaskiya duk sanda na gan shi ina in nishaɗantuwa. Kuma ni mutum ne wanda dama can gaskiya ban baccin dare. Yana da ka gane bacci to an gama asuba gaskiya. Yana tsaya in dudduba, in yi addu'a, in yi karatu. Kuma cikin ikon Allah akwai abubuwa da dama wanda na ɗauka na gwamna, wasu su zagan, wasu su ci mutunci na. To wannan abin ya ja Allah ya dubi da miniyata, aka kira ni kuma aka mutunta ni, wanda duk garin Katsina ba a taɓa irin wannan abin da aka yi min ba. Ina alfahari ga Allah kuma ina alfahari ga mai girma gwamnan jihar Katsina.
So daga ƙarshe, ya kake ji da irin mutanen da suke cece kuce, wasu suna aibata ka dangane da irin wannan salo da ka ɗauko?
To, wannan abu ne wanda duk wani ɗan adam inda yana lumfashi saman doron ƙasa ya yi abu wanda yake ganin cewa daidai ne ga al'umma, su kuma wasu suka kushe, kowane ne dole ya ji haushi. Akwai abubuwa wanda na fuskanta wanda akwai ma abubuwan da wasu ba su hiduwa. Wani kana zanne zai ma text ya kira ka baka ɗaga ba, bai ƙara tunda kana da halin da zaka taimakai. Wani ya san ka yana ƙaruwa da kai ma zai ci ma mutunci. Wani ya san ka dan kai abu ya yi da account ɗin shi ya zazzage ka ko ya ce ma mutunci, shi ya anso wata waya wadda baka ma san shi ba ne ya zazzage ka ya isar da saƙon shi. Muna sana haka nan muke ta haƙuri, saboda abu ne wanda duk in Allah, if Allah can say yes, nobody can say no kawai. Duk abin da Allah ya hukunta sai an yi. Kuma akwai wa'anda ke ganin muna iya yi masa abu yanzu, muna ta cewa su yi haƙuri, ƙarfin mai bai kai ba, saboda a ta yi amrin lahi fala tasta'jilun, babu gaggawa cikin al'amuran Allah. Kuma mun san cewa in dai ana addu'a ba abin da, inna Allah ala kulli shay'in qadir, ba abin da ya gagara Allah. Ina mai tabbatar ma kowa cewa in aka yi haƙuri aka yi addu'a, to Allah zai shiga cikin hidimin mu da izinin Allah.
To Excellency, a nan muke ganin za mu ja labulen shirin, sai kuma mun ƙara kasancewa da kai wani lokacin.
To, alhamdulillah.
Masu kallo da bibiyar mu duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin, inda muka tattauna tare da Young Dikko Radda, wato Ibrahim Awal ɗan matashi, mutum ne wanda ya shura wajen kwaikwayon Malam Dikko Umar Radda, gwamnan jihar Katsina, inda ya yi jan kunne akan mutanen da ke ƙoƙari ko suke kafa hoton Malam Dikko Umar Radda suna yin batutuwan da ba su dace a kan shi ba. Ni Ibrahim Kabir Jani nake cewa mu zama lafiya.